وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين وأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة مريم. Ita wannan sura ta suratu Maryam tana karantar da cewa duk abu ni'ima daga Allah ne take zuwa. In kaga Allah ya ni'imta wani mutum, kada ka tsaya kai hasa da shi, ka roki Allah ya baka wannan ni'ima. Kamar yadda za mu gani ga tarihin Maryam, wanda yake Annabi Zakariya ganin wannan ni'ima wadda Allah ya sauka ma Maryam, shi yasa shi kwaɗayin ya roki Allah ya bashi ɗa. Maryam dai ya Imrana ce, wadda yake tana da uwa, sunan uwarta Hannatu. Imrana yana daga cikin mutanen da ke hidima ga ayyukan masallaci. To bayan ya mutu sai ya bar matarsa da ciki. Matarsa ta yi alƙawarin cewa matuƙar ta haihi abin da ta haihuwa ga cikin nan, za ta ƴanta shi ya zama mai hidiman masallaci. Lokacin ta haihu sai ta haihi ɗiya mace. Ta ce, ya Allah, namiji bai zama kamar mace ba game da hidiman masallaci, amma duk da haka na ambaci suna wannan ɗiya Maryam, kuma duk da haka wannan alƙawarin ta ɗauka ta bayar da wannan ɗiya ga hidimin masallaci. A cikin masu hidimin masallaci, abokan Imrana uban Maryam sun ka ta jayayya, ko wannan ni zan riƙa, wannan ni zan riƙa, har an kai ƙuri'a. Annabi Zakariya shine ya ci, wanda yake shine ya riƙe Maryam. Ya yi mata ɗaki cikin masallaci, wanda yake ɗakin nan in ya zo an ce yakan aza tsane ya hau ya kai ma Maryam abinci, in ya dawo ya ɗebe tsanin. Maryam ba ta zuwa ko ina, kuma ba mai zuwa iske Maryam. To sai ya zan wani lokaci in Annabi Zakariya ya kai ma Maryam abinci, in kamar lokacin ɗari ne zai samu abincin bazara cikin ɗakin. In lokacin bazara ne zai samu abincin damana cikin ɗakin, wanda yake ga duniya wannan lokaci babu inda za a samu wannan abinci. In lokacin damana ne zai cimma abincin ɗari cikin ɗakin. Har ya kai ya tambayi Maryam ya ce, ya Maryam, wane ne ke kawo miki wannan abinci? Ta ce, wannan abinci yana zuwa ne daga Allah, Allah ne ke kawo wannan abinci. Gani wannan aya da Annabi Zakariya ya yi lokacin Annabi Zakariya yana da shekara 120, matarsa tana da shekara 88, amma bai taɓa haihuwa ba. Ganin wannan ya ce, mai zo ma wannan yarinya da wannan abinci yana iya bani ɗa duk cikin wannan hali da nake na wannan tsufa, kamar yadda za mu gani cikin wannan sura. Kaga Annabi Zakariya bai yi hasa da Maryam ba, amma sai koma roƙon Allah akan ya biya mai bukatarsa. Kamar rayuwar mu ta duniya, kada ka ga mutum da abu ka koma hasada, a'a, ka roƙi Allah ya baka abin shi da an mai komi, kuma shine mai baiwa ɗin. Makiya to ita wannan sura an saukar da ita Makka, wa hiya ita a tis'un wa samanun wa tis'una aya, haka ne, 99 aya, tana da aya 99. Bismillahir rahmanir rahim. Kahi sad. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi san abin da ke nufi da waɗannan harufa guda biyar. Zikiru rahmati rabbik, an baton rahama Ubangijinka wanda yayi abduhu ga bawansa Zakariya, shine Annabi Zakariya. Izna da rabbahu, lokacin da Annabi Zakariya ya roƙi ubangijinsa, nida'an kira khafiyan ɓoye, an ce ya roƙi Allah tsakiyar dare, ya tashi yana addu'a Allah ya bashi daka. Ga yadda yake cewa, qala rabbi.
قال رب إني وهن العظم مني اشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعاء ربك شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Qala, annabi Zakariya ce, rabbi ya Ubangiji na, cikin wannan addu'a da nake yi, inni wahana minni, inni wahana al'azamu, ni kasusuwa sun yi rauni gare ni, ma'ana tsufa ya kama ni, minni na da gare ni kasusuwa, wasta ala rasa shayban, kuma hurhura ta ɗaukaka ga kaina, kaina yayi fari. Wala na kun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Allah kada in zan mara shan arziki game da roƙonka, Allah ka biya mini wannan buƙata ta bani da. Wayan ne kiftu mawali, ni ina jin tsoron mai maye mini min wara'i bayana, wanda zai hau halifa ga bayana. Wa kanat imrati aqiran, alhalin matata bakarariya ce, la talidu, ba taba haihuwa ba. Yace ya Allah fa habli min ladunka waliyan, ya Allah ka bani ɗana da gare ka, yarsuni, wanda zai gade ni, wanda yake ayyukan da nake yi na taimakon addinin ka, Allah ka sa ya gade ni akan wannan aiki. Wa yarisu min ali Yaqub, wanda zai yi gado ga 'ya'yan Yaquba, ma'ana samun ilmi da annabta. Waj'alhu rabbi raliyan, kuma ya Allah ka sanya shi yardadde ne game da dokokinka, mai yarda ga umarninka. Ya Zakariya.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ta annabi Zakariya yana cikin wannan addu'a tsakiyar dare, sai ji an kira shi, ya Zakariya, ya kai Zakariya, Allah ya ma'ana Allah ya karɓi addu'a annabi Zakariya zai bashi dan. Sai Allah ya kira shi, ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna nubashiruka, muna ma bushara bi gulamin, da wani ɗa ya risu wanda zai gade ka kama sa'alta, kamar yadda ka roka. Ismuhu Yahaya, sunan ɗan ɗan nan Yahaya, wanda yake Allah shine ya faɗi sunan annabi Yahaya, ba annabi Zakariya ba ne ya mai suna. Allah ya ce lam naj'al lahu min qabli samiyya, ban mu taɓa sanya wani mutum ba mai sunan Yahaya bancin annabi Yahaya. Kamin zuwan annabi Yahaya ba wani mutum mai wannan suna. Allah shine ya ma annabi Yahaya suna. To jin wannan kira ga annabi Zakariya sai ya yi kira Allah, kira na mamaki, ya zai iya samu ɗan ɗa? Yace qala rabbi.
قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغتك من الكبر عتيا.
Ƙala sai annabi Zakariya ya ce, Rabbi ya Ubangiji na, anni yakunu li gulamun, da a ɗan ɗa zai samu gare ni. Wa kanat imrati aqiran, alhalin matata bakarariya ce, dama tun tana cikin halin balaga, tana karama, bata taɓa haihuwa ba. Wa qad balagatu min al-kibr, kuma yanzu ko ta kai matuƙa ga girma. Itiya, kuma ta bushe, babin nan ba wani tunanin haihuwa gare ta. Domin wannan lokaci annabi Zakariya yana da shekara 120, matarsa ko tana da shekara 88 ko kuma 89. Yana mamaki ya za ta yi ta haihuwar da tun tana cikin abin nan sabuwar balaga ba taɓa samun ciki balle ta kai wannan tsufa. Qala kazalika.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آياتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Fa qala al-amru, Allah ya ce haka dai al'amari yake, kazalika kamar dai haka, min khalaqa gulamun min kuma yadda Allah zai halicci yaro tsakaninku. Qala rabbuk, haka Ubangijinka ya ce, huwa alayya hayyin, wannan abu mai sauƙi ne ga Allah. Wannan ya nuna faɗin wannan magana mala'iki ne ke faɗin wannan magana, Zakariya na ji. Wa qad khalaqatuka, Allah ce hakika mun halicce ka min qablu, tun gabanin kai wannan addu'a, kai ji tunanin kana son da. Walam taku shay'an, da kai baka zan komi ba, qabla halaqat, tun gabanin mu halicce ka, da mun halicce ka sadda babu ka. Hajjin wannan magana ga annabi Zakariya ga yadda ya ce, qala ya ce, rabbi ya Ubangiji na.
Ij'al li ayatan, ya Allah a sanya mini wata alama ala hamal imrati, bisa ɗaukar cikin matata, in ta ɗauki ciki in gane ta ɗauki ciki. Ƙala, Allah ya ce masa ayatuka, ayar da za mu sanya ma, Allah tukallimun nas, ranar da duk matarka ta ɗauki ciki ba za ka iya yin mutane magana ba, salasa layalin, dare uku, kwana uku, sawiyan daidaice. Ko da ka ji kana son magana ba ka iya yi, sai dai ga aikin ibada, sallah, tasbihi, istighfari, wannan duk kana iya yi, amma ga magana tsakaninka da mutane ba ka iyawa. To wannan lokaci in wannan hali ya kama, ba za ka ji ba ka iya magana, amma kana iya tasbihi. Wannan lokaci da ya zo na ɗauka cikin matar Annabi Zakariya, faka raja ala qaumihi, sai hita daga cikin mutane ne min al-mihrab, daga cikin masallaci, masu ilimin masallaci. Fa'uha, yayi musu ishara, yayi ishara ilaihim zuwa gare su, an sabbihu bukratan wa ashiya, su yi sallah safiya da marece. Ya koma gida domin ibada, istighfari da gode ma Allah. Ya Yahaya.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Bancin ɗauka ciki har an nuna ga haihuwa ta zo an haihi Yahaya, ga yadda Allah ya kire shi akan ya riƙi Taurata. Qala ta'ala lahu, Allah ya ce ma shi Yahaya, ya Yahaya, ya kai Yahaya, khudhul kitab, riƙi littafin Taurata duk watin da ƙarhi. Wa ataina hukuma, Allah ce mun ba shi annabi Yahaya annabta sabiyan tun yana dan yaro, yana dan shekara 3. Wa hanana, Allah ce wannan rahama ce ga mutane min ladunna ta daga gare mu. Wa zakatan da tsarkaka. A abin an ce annabawa uku ne an ka ba annabta tun suna ƙanana, kama annabi Yahaya, kama annabi Isa alaihi salam, kama Annabi Sulaiman. Amma duk saura suna kai tsawon shekara 40 ne. Wa kana taqiya, annabi Yahaya ya zama mutum ne mai jin tsoron Allah, mai aiki kamar yadda Allah ya umarce shi ya aiki. Wa bara bi walidayhi.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Wa barra bi walidayhi, sannan shi annabi Yahaya mai da'a ne ga uwayen shi. Wa lam yakun jabbara, annabi Yahaya bai zan mutum mai girman kai ba ne, asiyan wanda yake mai sabo da rabbihi ga ubangijinsa. Wassalamu alaihi, aminci ya tabbata ga annabi Yahaya yau maulid, ranar da an haife shi, wa yawma yamut, da ranar da zai mutu, wa yawma ub'asu hayya, da ranar da za a tara mutane rayayyu, duk annabi Yahaya zai tashi cikin aminci. Waskur.
واذكر في الكتاب مريم مقاما شرقيا واتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
To Allah yake wa kur fil kitab, kuma ka ambaci kisan Maryam cikin littafi cikin Qur'ani. A Maryam bancin ɗakin da Annabi Zakariya ya yi mata cikin masallaci, ta zan ibada take yi, tana sallah cikin masu sallah. Amma ba ta damu da cewa ta yi aure ba, illa bauta ma Allah kawai sai aikin masallaci. In haila ta kama ta, tana fita cikin masallacin nan ta kai wajen gari ta yi wanka ta dawo ɗakin ta. Amma ba ta damu da cewa wai ta yi aure ba. Allah yake idin tabazzat, lokacin da ta fita min ahliha ga mutanenta, makanin sharqiya, ga bagire mai nisa domin yin tsarki na haila. Wata kazat min duniha hijaban, ta riƙi wani shamaki wanda yake mutanenta ba su ganin ta. Rikon shamakin nan Allah yake fa arsalna ilaiha ruhana, sai mun ka aika ruhin mu zuwa gare ta, shine mala'ika Jibril. Fata masala laha, ya tsayi gare ta ban tana gani ga yana ganin ta. Basharan sawiya, mutum wanda yake daidaitacce ne cikakken halitta. Ga abin da Maryam ta ce, qalat.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Qala, sai Maryam ta ce, inni a'udhu bi rahmani mink, ni na nemi tsari daga sarki mai rahama da gare ka kai wannan mutum, in kunta taqiya, in ka zan mai tsoron Allah kake, ka hannu daga abin nan barin cuta mini. Kala, sai wannan mala'iki ya ce, mala'ika Jibril ya ce, a inna ma ana rasulu rabbiki, ni ki sani ni manzon ubangijinki nake, Allah ya aiko ni zuwa gare ki li ahablaki gulaman, don in baki yaro zakiyan wanda yake mai tsarki bin nubuwatin da annabta, wanda yake annabi ne. Kala, sai Maryam ta ce, anni yakunu li gulaman, da ani dan da zai zamo gare ni, walam yamsasani basharun, alhalin mutum bai taba shahuwa ta ba, wala ma ku bagiya, kuma ni ba mazinaciya bace, ya zan yi in samu da? Qala kazaliki.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
To qala, sai mala'ika Jibril ya ce mata, qala al'amru, haka dai al'amari yake, kazalika kama kazaliki, kamar yadda kin kaga haka, min khalaqil gulami minki, yadda Allah zai halicci yaro gare ki, min gairi abin, ba tare da yana da uba ba. Qala rabbuki, haka ubangijinki ya ce, ko alayya hayyin, kuma yin haka ga Allah abu ne mai sauƙi. Allah ya ce mun yi haka ne wali naj'alahu ayatan lin-nas, don mu sanya shi annabi Isa ya zan aya ce ga mutane, ala qudratina, bisa ikon mu. Mun samar da annabi Adam alaihi salamu babu uwa babu uba, sannan ga annabi Isa mun samar da shi tare da uwa ba tare da uba ba, wanda yake uwan nan kuma ba mazinaciya bace. Wa rahmatan minna, kuma ya rahama ta da gare mu, liman amana bihi, ga duk wanda ya imani cewa shi Isa bawan Allah ne ba dan Allah ba ne. Wa kana amran maqaliya, kuma wannan al'amari ya zan abin hukuntawa ne, don haka ko kin yadda ko baki yadda ba za ki ɗauki wannan ciki. Ku haɗe wannan magana shi abin da mala'ika Jibril, fa nafaka Jibril fi jaybi, abin da mala'ika Jibril ya busa ga bakin rigarta, ga wata kissa, ga wannan kissa, wata kissa kuma an ce ya ɗibi ƙasa ya watsa mata. Fahamaltu.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
To lokacin da mala'ika Jibril ya bushi bakin rigar Maryam ko kuma ya watsa ƙasa zuwa gare ta, fahamalatu, sai ta ɗauki ciki, wannan busa kawai sai ciki ya shiga gare ta. Tana nan zaune da ciki har abin nan ciki ya girma isa haihuwa. Fa nabazat, sai ta fita bihi da cikin nan makanan kasiya, wani bagire mai nisa daga wajen mutanenta. Tana bakin ciki wanda yake ba ta aure don bauta ma Allah, yau ga ta ciki kuma ba san wanda ya yi cikin ba. Tana tafe, faja'a hal mahal, sai ciwon naƙuda ya zo mata, ila juzu'in naqalati, zuwa ga wani kututturen dabino, ta kasa tafiya ta zauna, tana da abin nan jinya ta naƙuda. Zaman nan da take yi ga ƙala sai ta ce, ya laitani, ya kai cona, mitu, da na mutu, qabla hadha al-amr, tun gabanin wannan al'amari, wa kuntu nasiyan mansiya, in zan mantuwa abin mancewa, yau da ya fi mini, da na mutu tun wannan halin ciki ya zo mini, yau da ya fi. Fanadaha.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Tana cikin wannan hali tana tunanin da dai mutuwa ta zo min da yafi. Fanadaha, sai ta ji an kire ta min tahtiha, ƙarƙashinta. Ana ce a kiran da ake yi mata ana cewa alla tahzani, kada ki bakin ciki. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ubangijinki ya sanya ƙarƙashinki akwai marmaro mai fitar da ruwa. Wa khudhi ilayki bi jiz'in nakhlati, kuma ki riƙa da abin nan da kututturen dabinon nan ki girgiza. Tasaqat alayki rutuban janiya, ya'ya waɗanda yake abin ɗiba za su riƙa faɗowa zuwa gare ki. Fakuli, ki ci daga 'ya'yan dabinon nan, washrabi, sannan ki sha daga wannan marmaro na ruwa wanda ke bubbuga da ƙasa, ki sha ruwan.
Wa quri ayna, sannan kuma ki dibe ni in zan natso ido gare ki, domin mace in ta samu ɗa murna take yi. Ki kalla in zan natso ido zuwa gare ki. Sannan Annabi Isa ce mata fa in ma tarayyani min albashar ahada, ko dai wani ɗai daga cikin maza ya ganni da ni da ke, ya tambaye ki ya kinka same ni. Fa quli, ki ce inni nazartu lirrahmani sawman, ni na ɗauki alƙawalin azumi ga sarki mai rahama. Falan ukallimu al-yawma insiya, yau ban yi ma wani mutum guda magana. Ki shinki ki banni zan yi magana. Shikenan sai mamaki ya kama Maryam, ga abin nan jariri na magana. Fatar bihi.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
To yin wannan magana Maryam sai ta tashi ta ɗauki Annabi Isa alaihi salam ta goya. Fa'atat bihi, ta zo da shi qaumaha ga mutanen ta zo ma mutanen ta da shi, ta hamilu tana ɗauke da shi. Da ganin Maryam da ɗa ga abin da mutanen ƙasa sun kace, ƙalu sun kace ya Maryam, ya ke Maryam, laqad ta sha'an fariya, yau kan kin zo da abin ƙarya. Cewa ba ki aure ko ba ki yin zina, ga ki da ɗa, ya kin ka same shi, kuma ba san baban ɗan ba san uban shi ba. Sun kace ya uku Haruna, ya ke ƴan uwan Harun, wannan ba wai Harun ɗan uwan Musa ba, shi ma
Haruna wanda yake mutumi ne salihi wanda aka danganta shi da ita Maryam.
Ba ma kana tun miki bagiya, kuma innaki Hannatu ba mazinaciya bace. Ke ya kinka samu wannan yaro? Fa asharat ilayhi.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا وسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Fa asharat ilayhi, sai Maryam ta yi ishara ga Annabi Musa yana goye gare ta. Qalu, sai mutanen sun kace kaifa nukallimu, da za mu yi magana, man kana fil mahdi, ga wanda ya zaina cikin raggan goyonsa, sabiya yana yaro, ya za mu yi mishi magana? Qala, sai Annabi Isa ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Atani alkitaba, kuma ni Allah ya bani littafi, sunan littafin Injil. Waj'alni nabiyyan, kuma ni ya sanya ni annabi ne ni. Waj'alni mubarakan, kuma ya sanya ni mai albarka ne, aina ma kunta, ko ina na zauna. Wa ausani bi salati, kuma Allah ya yi min wasici in tsaye da sallah, wa zakati, in ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙa ina raye. Wa bara bi walidati, kuma Allah ya sanya ni mai da'a ne ga uwata. Wa lam yaj'alni jabbara, Allah bai sanya ni mai tsaurin kai ba ne, shaqiyyan, marashin arziki da mai sabo ga ubangijinsa. Wa salamun, kuma aminci na Allah ya tabbata alayya gare ni yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amut, kuma ranar da zan mutu amincin Allah ya tabbata gare ni, wa yawma ub'asu hayya, da ranar da za a tada mu rayayyu duka yana cikin amincin Allah. To mamaki sai kama mutanen wannan kasa, ga jariri yana irin wannan magana. Zalika Isa.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki yake zalika Isa ibn Maryam, wannan wa shine Isa dan Maryam, qawlul haqqi, wanda yake faɗar gaskiya, Allah zai fihi yamtaruna, wannan wanda kuke shakka zuwa gare su ku nasara. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladi, ba ya kamata ga Allah shi riko ga dan da. Allah ya halicci Annabi Isa ne ba tare da uba ba domin bayyana da ikon Allah subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Idza qala amran, kuma lokacin da Allah ya nahi ya hukunta al'amari, fa inna ma ku sani ku mutane, ya qulu lahu, Allah yana cewa ga abin kun zamo, fa yakunu, sai abin shi zama kamar yadda Allah ke so.
Wa anna Allah rabbi, annabi Isa ce a ku sani Allah shine Ubangiji na, wa rabbukum kuma shine ubangijin ku, fa abudu, ku bauta ma shi kadai. Hadha siratun, bauta ma Allah shi kadai ita ce hanya mustaqim madaidaiciya, ma'ana madaidaiciya ila jannati zuwa ga aljanna. Haka talifan lahazab.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Ta faɗin wannan magana faka talifin lahazabu min bainihim, sai ƙungiya ƙungiya ta tsakanin nasara sai sun kai saɓani fi Isa ga al'amarin Isa. Faɗin wannan magana ta Isa yana goye, wasu wata ƙungiya ta ce ahuwa binullah, wannan ɗan ɗan Allah ne. Wasu ka ce a'a, au ilahun ma'ahu, ko Allah dai ne tare da Allah, shi ma Allah ne daban matsayinsa. Wasu ka ce a'a, au salisu salasa, ko Allah dai uku ne, Isa Allah, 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 Maryam Allah. Dukan su Allah ce fawailun, kalma azaba ta tabbata lil ladina kafaru ga waɗanda sun kafirta fi ma zakara, ga wannan abu da sun ka ambata min mashhidin yawmin, ga wata wani wurin halarta yini azima wanda ke mai girma, ai halaru yawmal qiyamah, ranar da za a halartar da mutane duka ranar tashin kiyama. Na cewa Allah na tare da wani Allah wanda ya yarda da wannan cewa Allah biyu ne ko uku, kalma azaba ta tabbata gare su. Wailun, wani rafi ne cikin wata jahannama yake. Asmi bihim.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
To Allah yake asmi bihim, ka jiyar da mutane gaskiya, wa absirhum, kuma ka nuna musu gaskiyan nan. In mutum ya ji gaskiya yana kokonto, a bayyana mai cewa ga abin nan, ga in mutum ya ji gaskiya yana kokonto, a nuna mishi ganin sai mai amfani, a ce ga hujja. Yawma ya tunana, Allah ce ranar da mutane sun ka zo mana ranar lahira, lakin zalimina, sane dai azzalumai al yawma ga matsayin su na zanna yadda sun kai duniya, ba su damu da ƙoƙarin gane addini ba, sai dai ƙoƙarin jin daɗin rayuwar duniya kawai. Fi dalalin, hakika suna cikin bata mubin wata bayyananna. Wa anzurhum, kai ma mutane gargaɗi yawmal hasarat, da rana ta hasara, ko yawmal qiyamah, ranar tashin kiyama, ranar da za a kire wasu mutane abin da su tafi kuma masu gado. Ranar da duk an kai busa ta farko, kowa da ya mutu ga abin jin daɗi, ga dukiya, ga komai, ga mai gado. Allah ya ce wa ilaina yurja'un, sannan gare mu makoma take, mu ne ke yin hisabi. Wanda ya aikin ƙwarai za mu saka mai da abu mai kyau, wanda ya mummuna za mu saka mai da abin da bai so, shine wuta. Allah ya kiyaye. Wasu.